ولكن أكثرهم لا يعلمون.
ما شاء الله. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Litinin, 6 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 23 ga watan biyu miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta shekara ta 2026. Muna wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka da muka saba haɗuwa, wato shine masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi, Bauchi, a jihar Bauchi, Nigeria. Ba don komai ba sai don ci gaba da gabatar da tafsiri a wannan masallaci, tafsirin yamma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda ya haɗa mu a wannan guri mai albarka, Allah ya haɗa mu haka nan a cikin gidan aljannan Firdausi ranar gobe kiyama. Kowane ɗaya daga cikinmu Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Wanda yake da wasu matsaloli da ke damunsa, muna roka masa Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye masa. Marasa lafiyanmu Allah ya ƙara musu lafiya, Allah kuma ya ƙara zaunar da ƙasarmu lafiya. Duk waɗanda suke nufin sharri da makirci da kaidi gare mu da ƙasarmu, Allah Maɗaukakin Sarki ya maida musu kaidinsu da makircinsu. Allah kuma ya ba mu kariya irin tasa. Insha Allahu ta'ala Za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin Sarki mai taimakawa, mai agaza ya taimaka, wato mai agazawa ya taimaka mana ya kuma agaza mana wajen karanta wannan littafi nasa daidai da kuma fassara shi daidai da kuma yin bayaninsa daidai. Allah kuma ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. A jiya, idan ban manta ba, muna nan a cikin Suratul Shu'ara. Mun tsaya daidai inda Allah Maɗaukakin Sarki yake bayani wato game da ababen da ya tsirar a ban ƙasa, kuma yake gwada mana cewa haka ɗin ya zama babban abin isna, babban abin dubi, babban abin la'akari wanda zai gwada maka cewa lalle Allah fa akan dukkan komai mai iko ne. Bayan mun fasara ayar, muka karanto ayar da ta biyo ta, inda Allah yake cewa inna fi zalika la'aya, lalle a cikin haka akwai aya, akwai abin dobi. Amma wa ma kana aktsaruhum mu'minin, mafi yawa yawan mutane ba su kasance masu imani ba, ba su kasance masu mika wuya ga Allah ba, ba su kasance masu mika wuya ga shari'ar Allah ba. To yau kuma insha Allah za mu tashi a aya ta gaba, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah ya ce wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lalle Ubangijinka shine mabuwayi wanda babu wani abin da ke fin ƙarfinsa, babu wani abin da ke iya rinjayansa, babu wani abin da ke iya gagararsa. Allah mabuwayi ne. Wa'annan kafirai da suka kafircewa Allah, to Allah yana da ƙarfin da zai kama su, Allah yana da ƙarfin da zai azabtar da su, Allah yana da ƙarfin da zai musu hukuncin da ya dace da su sakamakon kafircinsu. Sannan Allah ar-Rahim mai jin kai ne ga muminai, yana da ƙarfin da zai azabtar da kafirai, yana da ƙarfin da zai hukunta su, mabuwayi ne shi. Sannan kuma game da muminai waɗanda suka yi imani suka karɓi maganan Allah, to dama Allah ta'ala mai jin kai ne ga muminai. Allah ka ji kanmu. Waɗanda suka karɓi sakonnin manzannin Allah wadda suka zo da su daga gurin Allah, to Allah Maɗaukakin Sarki zai musu rahama, Allah zai musu albarka, Allah zai agaje su, Allah kuma zai musu sakamakon da za su ji daɗinsa. Wa'anda kuma suka kafirce, suka kangare, suka bijiri, so kuma Allah ba su isa tafi ƙarfinsa ba. Allah zai kama su, kuma Allah zai musu azaba na sabawa da suka yi, ba za kuma su iya tsere masa ba. Saboda haka duk wanda ya kafircewa saƙon Allah, ya kafircewa manzannin Allah, ya kafircewa ɗan aikan Allah, ya yi abin da ransa ke so, ya biye wa son zuciyarsa, to ya sani fa Ubangiji mabuwayi ne, kuma shi baya mantuwa. Duk abin da ka yi, ko shekaru nawa ka yi, Allah baya manta komai da ka yi, ba kamar ɗan adam ba ne.
Kai yanzu idan aka maka abubuwa, aka yi, aka yi, aka yi na tsawon lokaci, za ka iya mantawa, amma Allah shi kuma baya mantawa. Domin duk abin da kake ɗin nan ma, Allah Maɗaukakin sarki ya sa masu rubutu suna rubutawa. Wa rusuluna ladaihim yaktubu. Allah ce manzanninmu suna tare da su, rubutu suke yi. Kuma babu rana ɗaya, babu lokaci ɗaya, babu saƙon ɗaya da za ka yi wani abin da ba za a rubuta ba. In magana ne, a rubuta. In aiki ne, a rubuta. Komai kai ana rubutawa. Su waɗannan masu rubutun ba irin masu rubutun duniya ba ne, su ba sa kuskure rubutun da aka ba su. Ko yaushe kai sai an rubuta. In magana kai, a rubuta. In aiki kai, a rubuta. Kai ka manta ma, amma Allah bai manta ba. Ka manta, Allah bai manta ba. Wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangiji ka bai kasance mai mantuwa ba. Ahsahu Allah wa nasu. Allah ya kiyaye abin da suka yi din na, amma su kan ma sun manta. Shi yasa ranar gobe kiyama, bawa da ya saba wa Allah zai zo ya ga wani abu wanda bai yi tsammani ma zai gani a cikin littafinsa ba, har da wani abu ma wanda shi ke rinawa a gurinsa, sai ga gashi Allah ya halarto da shi. Har ce kai, mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Me ya samu wannan littafin ne? Baya barin wani ƙaramin laifi da na yi, baya saurarawa, babban laifi na yi, ƙaramin laifi na yi, duka sai da ya taro su, ga su nan. Wa wajadu ma amilu hadira, suka samu abin da suka aikata a halarci. Kai kan ka manta, ma za a tuno maka tun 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 ɗin abin da kai, gashi nan an yi recording ɗinsa, za a tuno maka shi, kuma Allah zai maka sakayya a kai. Yan ma aikin alherin kai, kayi aikin alherin ka manta, amma Allah bai manta ba. Kai ka manta ma ka taɓa yin alheri wa wani lokaci kaza, ko ka taɓa taimakawa wani, ko ka taɓa ba wani sadaka, ko ka taɓa yin wata nafila, ko ka taɓa faɗan wata kalma mai kyau, ko ka taɓa sulhunta tsakanin wani da wani, ko tsakanin wance da wance, ko tsakanin wance da wani. Kai ka manta ma, amma duk Allah yana nan ya tattara maka su. Kana zuwa sai ka gani, rana kaza ka yi aikin alheri kaza, ga sakamakonka. Rana kaza ka yi aikin alheri kaza, ga sakamakonka. Rana kaza ka faɗi kalma kaza mai kyau, ga sakamakonka. Rana kaza ka yi sadaka, ga sakamakonka. Rana kaza ka yi ƙiyamun laili, ga sakamakonka. Rana kaza ka sulhunta tsakanin mutane, tsakanin masu rigima guda biyu, ga sakamakonka. Rana kaza ka taimaka wa wani, ka ɗaga masa kayansa, ka ɗora masa kayansa, amma kai ka manta, ga sakamakonka. Kai ka manta ma, amma Allah bai manta ba. Saboda haka mu dinga aikin alkhairi. Shi ma wanda ya saba wa Allah, wanda ya kafirce wa Allah, wani abin da ya na kafircin ma ya manta, amma ga hidi an halarto mishi da shi a halarce. Saboda haka shi Allah ba a fin ƙarfinsa, kuma ba a ɓuya masa, kuma babu abin da za a ɓoye masa, ko mai kyau ko kyakkyawa. Abin da ya rige gare ka ya rige gare ni kawai, ko mai aiki na gari ko mai mummuna, amma Allah dai yana nan a madakata kuwa, yana jiran kowa. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijin kana nan a madakata, kuma babu abin da ke gagararsa, babu abin da ke fin karfinsa. In kai kafiri ne, komai kafircinka, komai girman kafircinka da faɗin kafircinka da taurin kanka da kangarewanka da mulkinka da jama'arka da dukiyarka, za ka fi ƙarfin Allah? Wane kai? Allah mabuwaye. In kana ji kai wani ne, ana kambama ka, ana kaddara ka, ana kimanta ka, in za ka zo guri ma gari gaba ɗaya girgiza. Eh, za ka ce maka wani babban mai mulki zai zo, ko shugaban ƙasa aka ce maka zai zo garin nan, to tun kafin ya zo da sati guda ake turo jami'an ciki da na leken asiri da na waye da na waye da na waye da na waye. Ƙarshe a takura mutane ma, a kashe wasu hanyoyi. Duk ran da zai shigo ba sani ba sabo, in ya shigo ana ƙara, ana abun nan, ana ta gudu. Motar ma da yake ciki ana binta da gudu, baya tsaro, gaba tsaro. Amma duk wannan ƙarfin mulkin iyakan nan ne kawai, dan wannan iyakan shi nan. Kuma a nan ɗin ma Dan wani abu kaɗan aka sakura masa. Allah shine mai cikakken mulki, Allah shine mai cikakken izza, Allah shine mai cikakken buwaya. Saboda haka duk mulkinka, duk damarka, duk ikonka, in dai ka kafirce wa Allah, to ka ne fashi Allah aziz, mabuwayi ne, babu wanda ya fi ƙarfinsa, babu kuma abin da ya fi ƙarfinsa, babu wanda ya kere shi, kuma babu abin da ya kere shi. Yana saman komai, kuma ya fi komai, kuma zai iya yin hukunci wa kowa gwargwadon abin da ya gabatar. In sharri ne, a saka mai da sharrinsa. In alkhairi ne, to dama Allah ya fi son a aikata alkhairi, ya saka mai aikin alheri da aikinsa na alkhairi. Allah ka sanya mu cikin masu aikin alkhairi. Shi yasa Allah ya ce wa inna rabbaka, kuma lalle Ubangijinka Allah, lahuwal azizur rahim, wallahi shine mabuwayi kuma arrahim, mai jin kai. To Allah ka ji kanmu, Allah ka mana rahama, Allah kuma ka azarta mu da aiki na gari. Gaba sai Allah ya ce:
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين.
Na'am.
قوم فرعون ألا يتقون.
To nan kuma in ba ku manta ba, Allah maɗaukakin sarki ya yi rarrashi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sa'ilin da hankalinsa ya tashi akan cewa ba a karɓi saƙon da ya zo da shi daga Allah ba, an ƙaryata, an bijire, an yi tawaye, an yi kunnen uwar shegu. Allah ya ce in manzo Allah ya isar ya gama nashi, ko ba a ɗora masa ya tilasta wa wani ya yi imani ba. Har Allah ya biyo da bayanin cewa inda yana son kowa ya yi imani ne dole, da babu wanda zai zauna bai yi imani ba. Kawo bayanai bayan wannan, to sai Allah kuma ya sake ɗauko kisar Annabi Musa, kisar Annabi Musa, saboda a gwada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in fa ya sha gwagwarmaya da waɗannan kafiran sun ƙaryata shi, to Annabi Musa fa shi ma haka aka masa. A cikin annabawa nan duk Annabi Musa ya fi kamanceceniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen gwagwarmaya da kuma haɗuwa da kangararrun kafirai. Annabi Musa alaihi salam kuma Allah ya kawo kisa don ya gwada cewa manzannin Allah fa ba sa jin tsoro wajen isar da saƙon Allah da maganar Allah, ko za a zarge su, ko za a zage su, ko za a ɓace su, ko me za a gaya musu, sai sun isar. To kamar shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɓoye saƙon Allah ba, duk abin da Allah ya aiko shi da shi ya isar, ya isar. Kuma Allah ya shaida haka. Da ba kuma abin da aka ce masa kenan shine isar da abin da aka saukar zuwa gare shi, ya isar. To amma kuma abin da ake ƙara tunatar da shi game da ƙissar Annabi Musa alaihi salam, ya ji irin yadda Annabi Musa ya sha gwagwarmaya da wannan baƙin kafiri, baƙin arne Fir'auna mai taurin kan tsiya. Annabi Musa ya sha wahala ba na kaɗan ba da Fir'auna. Fir'auna sarkin ina? Sarkin Misra. Fir'auna ɗin nan wato wani lakabi ne da ake sakawa sarakunan Masar na baya. Duk wani wanda yake mulki a ƙasar akan ce masa Fir'auna, amma kowa da sunansa. Shi wannan Fir'auna sunansa waye? Alwalid bin Rayyan, in ba na manta ba. Amma Fir'auna lakabi ne da ake sakawa dukkan wani wanda ya mulki a ƙasar Masar. Amma wannan Fir'auna ana magana da wannan Fir'aunan ne wanda suka yi zamani da Annabi Musa alaihi salam, wanda aka tura Annabi Musa zuwa gare shi. Annabi Musa dai yana daga cikin kabilan wato Banu Isra'il, kamar da kuka sani. Banu Isra'il kuma su ne ‘'ya'yan Annabi Yaqub. ‘Ya'yan waye? Annabi Yaqub. Don Isra'il ɗin ma suna Annabi Yaqub ne, shine Isra'il.
Dan ma Allah ya kira shi da Isra'ila ɗin, ko Isra'il, Allah ya kira shi ma da haka a cikin Alƙur'ani mai girma.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا واجتبينا.
Arama, Allah saka da alkhairi. Ka sa aran makaratun yamma ne sai a hankali. Ni ma haka duk dogarawa nake yi. Ai kaga a hankali a hankali nake. Ka san karatun yamma akwai wahala, saboda jiki ya riga ya ji zani, kuma a ran ma ya riga ishin ruwa da abun nan ya riga ya abun nan. Shi yasa nake daga ma kafa ma in nakan kawo aya din ba na ce ka kawo ba, kawai sai na dan lallaba. Kayan shi mai jan baki ya fi shan wahala akan mai fassara, musamman idan aka ce maka da yamma haka, saboda shi sai dukkan wani harafi ya ainun sai ya fito da shi, kha'un sai ya fito da shi. Amma ni kaga a hankali zan dinga yi da wayo, in dinga magana na a hankali a hankali a hankali a hankali. Arama, Allah ya saka da alkhairi. Ba ma sai ka kawo ayar ba, Allah dai ya ambaci Isra'il din ma, ya ambaci Annabi Yaqub din ma da Isra'il a cikin Alqur'ani. To ka ji wata ayar mun matuna, ai ba wani mun so sai an kawo ayar ba ne. Muna ba da abin ne a taƙaice a taƙaice. In muka ce sai mun dinga kawo ayoyi, sai ma lokacin ya abin ne mun kai inda muke so ba. Shine kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu To a taƙaice dai Annabi Yaqub shine Isra'il.
إسرائيل على نفسه.
Kenan shi Annabi Musa yana cikin zuriyar waye?
إسرائيل.
Annabi Yaqub. Cikin zuriyar wa? Annabi Yaqub. Da yan kabi salsalarsa, Musa ɗan Imrana ɗan wani ɗan wani, har aka dangana zuwa ga Annabi Yaqub. To Isra'ila, kun san ƙasar Isra'ila ko? Sannan kuma akwai ƙasar Masar. To kun san dalilin da ya sa Isra'ilawa suka zo ƙasar Masar? Me dalilin da ya kawo Isra'ilawa ƙasar Masar? Mun karanta a kisa Annabi Yusuf. Zuwa Annabi Yusuf, sa'ilin da ‘yan uwansa suka shirya makirci akan Annabi Yusuf don su halaka shi, suka jefar da shi a ina? A duhun rijiya don ya mutu. Sai kuma Allah ya rayar da shi, Allah bai kashe shi ba, har ma Allah ya sa aka since shi, aka je aka tafi da shi ƙasar Masar. Prime Minister ƙasar Masar ne ya saye shi ko? Ya saye shi, aka karrama shi, aka mai da shi ba bawa ba yadda da aka so ya zama ba a ɗauke shi a matsayin bawa ba, aka riƙe shi a matsayin ɗa, aka karrama shi, aka daraja shi, aka martaba shi, aka kimanta shi, har ma ƙarshen lamari ya zamanto mai mulki a ƙasar Masar. Kun tuna? Mai mulki a ƙasar Masar, saboda Allah shi ke yin abin da yake so, kuma zakaran da Allah ya nufe shi da cara, ko ana ha maza ha mata, ko ana muzuru ana shaho, sai yayi ya zama mai sarauta a ƙasar Masar. Kuma ku manta ba, lokacin baban Annabi Yusuf, Annabi Yaqub, suna ƙasar ina? Suna ƙasar Kan'an. Suna ƙasar Kana'an. A wata shekarar da aka yi fari, ya zamana ba inda ake samun abinci sai a ƙasar Masar. Kuma amma Annabi Yaqub, kar ku manta, saboda wato rashin ganin Annabi Yusuf da yayi, da aka karɓe shi, ‘yan uwansa suka karɓe shi suka tafi da shi akan cewa zai je yayi kiwo, yayi wasa, ya ji daɗi, daga nan kuma aka je aka jefa da shi bai gan shi ba, ya ɗaga masa hankali, har ya sa Annabi Yaqub ya dinga kuka har sai da ƙarshen lamari ya makanci bai gani. To lokacin da aka sami wannan fari din ya shafi ƙasar Kan'an, sai da mana babu inda ake tafiya a samu abinci a yi awo sai in an tafi ƙasar Masar. To su kuma waɗannan ɗan uwan Annabi Yusuf ɗin, su ba su ma ɗauka Annabi Yusuf yana rayu ba.
Ɗauka ta da Yusuf ya halaka, cewa inda yana raye ai da an ji motsinsa, da an ji ɗuriyarsa, alhali ba su sani ba. Allah kenan mai iko. Allah ka raba mu da hasada. Hasada baya hana wanda ake wa hasada zuwa ga samun alherin da Allah ya nufe shi da shi, wallahi. Sai dai baya ƙara masa buɗi. In kawa mutum hasada yanzu, to kana ƙara masa ci gaba da izinin Allah. Shi yasa Bahaushe yake cewa hasada ga mai rabo taki. Ma'anan Bahaushe, idan kana wa mutum hasada, to kana ƙara zama masa sanadiyan ɗaukaka ne. Shi yasa duk sa'an da kake amma haga mahasada sun maka yawa, to alamar samun alheri kenan. Kun gane? Saboda Allah gwadawa mahasadi ƙarya yake, bai isa ya hana abin da Allah zai bayar ba. Ka lura mana, duk mutumin da ake yawan masa hasada, ko a gidanku ne kaga an ware wani yaro misali, ko ba shi da uwa a gidan, ko ba shi da gata a gidan, ana tozarta shi, ana walakanta shi, ana kange shi daga abubuwa, ƙarshen lamari sai kaga Allah ya ɗaga shi sama da 'ya'yan gidan duka. Ko ba ka ba ne? Sai ga darajar da Allah yake ba shi, dukkan 'ya'yan da ake musu gatan Allah ba zai ba su irin su ba. To mu je kan bayanin. So sun ɗauka Annabi Yusuf baya rai, ba su san ma Annabi Yusuf ya zauna a gidan sarauta, an riƙe shi a matsayin mai daraja, an riƙe shi a matsayin mai martaba, an riƙe shi a matsayin mai kima, har ya kai munzilin da ya ma mallaki sarauta a ƙasar Masar. Shine aka ba shi ma abin da ya shafi ɓangaren tattalin arziki na ƙasa. Ko dama can ya ce ij'alni ala khaza'inil ard inni hafizun Alim.
alim.
Lokacin da aka tambaye shi me yake so, misali me yake so a bashi na mukami ko kuma na abin da ya ce, shi a sa shi a wannan ɓangaren. Allah kuma ya bashi wannan matsayi, Allah ne ya bashi. To sai zamana abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa, kayan abinci, menene menene, duk suna hannun Annabi Yusuf ne. Yanzu duk wanda ya fita ya tafi ƙasar Masar zai je neman wani abu na arziki ko awon kayan abinci ko abin da, sai dai ya je gurin Annabi Yusuf ya nemi alfarma a aunar masa. To da wannan yunwa din ta shafi ƙasar Kan'ana, sai ya zama babu inda ake zuwa. Ya shafi ƙasar Kan'ana kuma ya shafi sauran gurare. Sai an je Masar kafin a yi awo, sai an je neman alfarmar awon abinci a ƙasar Masar. To sai ya zama na Annabi Yaqub, amma shi ba Annabi Yaqub, shi fa Allah ya sanar da shi cewa Annabi Yusuf yana raye. Kun gane? Amma su sun ɗauka Annabi Yusuf baya raye, sun gama da shi tuntuni. Ai ba mai gama da mutum sai Allah. Ko wa'alam annal ummata, kasancewa al'umma gaba ɗaya, lawuji ta ma'at ala an yanfa'uka bi shay'in, inda sun tari al'umma gaba ɗaya don su amfani da kai da wani abu, za su yi amfani da kai ba har sai Allah ya amfani da kai. Haka nan kuma al'umma gaba ɗaya ta taru akan ta cutar da kai, ba za ta iya cutar da kai ba sai Allah ya ga daman za ka cutu. To Annabi Yusuf, a Annabi Yaqub afwan, sai ya tura ƴaƴansa dan su je ina? Dan su je ƙasar Masar, su je su yi musu awon kayan abinci. Ran da za su tafi ɗin, su mutum 10 suka tafi, manya-manya. Akwai ƙanin Yusuf da ake ce masa Bunyamin, shi yana gida ba a tafi da shi ba. Manya-manya su 10 nan su suka tafi. Dama sun ɗauka su an riga an rufe labarin Yusuf kamar yadda da halaka ta tunda shekaru ne aru aru. Sun tafi, wato sun tafi ƙasar Masar sa'ilin da babansa Annabi Yaqub ya aike su su je su yi awo. Suka je, suna zuwa, Annabi Yusuf na ganin su sai ya gane su, ce waɗannan su ne yayuna ɗin da suka yi himman halaka ni saboda hasada, su ne. Ya gane su, amma su ba su gane shi ba. Farkon lamari ba su gane shi ba. Ya zo ya tambaye su, ku da farko sai ya tambaye su, ya ce musu, kai ko daga ina kuke? Ban yarda da ku ba. Ya yi fuska irin yadda dai babba mai mulki yakan yi wani lokaci ya gwada ɗan kaman barazana haka, me ya kawo ku kasata?
Me ka ku ƙasata? Ko ban yarda da ku ba, amma ina ganin ku inna ƴan leken asiri ne. Anya ba kun samu labarin akwai abinci a ƙasar mu shi yasa kuka zo za ku yi mana, ku yaƙe mu, ku kwashe mana abinci ba kuwa? Suka ce a'a, mu fa ba abin da ya kawo mu kenan gaskiya, mu kaza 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 ne, ƴaƴan Annabi Yaqubu ne, annabin Allah, kaza kaza. Sai ya tambaye ce to kun kai kamar nawa a gurin baban naku? Suka ce ai mun kai kamar mutum kaza, da mu kaza ne, sai ɗaya daga cikinmu kuma ya tafi. Sai suka lauye magana, suka ce ɗaya daga cikinmu ya tafi, kuma ya tafi daga nan kuma sai ya halaka a haka. Ba su sani ba suna faɗan abin ne a gaban wadda suka wa abu. Shi yasa mutumin da yake yawan sake bakinsa yana magana a gaban mutane da bai san su waye ba ne, zai saurin kama kansa. Ko mota ka shiga za ka yi tafiya, kai da ka ji ana hira ana cewa ne kaza kaza, ana ɓatanci ko ana zagi ko ana faɗan wani abu, kasa bakinka a ciki, baka san mutanen ba, baka san waye da waye ba ne. Shikenan kai ka samu masu surutu, kai ma ka sa bakinka, ai wannan nan ai kaza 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 ne, ai wannan nan ai kaza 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 ne. In kai wasa da ƙarshe sai ka kama kanka da kanka. La'alla wannan surutu da yake din kana yi a gaban wannan mutumin ne tunda baka san shi ba. Ai ta ƴar uwa ce ba fulata. Akwai wani ɗan tsani ne, wato ɗan tsane ɓarawo cikakke, ko in ce ɗan fashi da makami, sunansa ya shahara, amma ita wannan dattijuwar ba ta taɓa ganinsa ba. Ta ɗan je kasuwanta ta dawo, za ta tafi gida, sai ta sauka inda za ta kama hanyar tafiya gida, kuma hanyar tafiya gidan cikin jeji. Sai ta haɗu da wannan mutumin, bata kuma san shi ba. Tana dai labarinsa dai ya cika gari, ya cika unguwa, kowa na da labarinsa, irin criminal ɗin nan ne, criminal mutum ne, amma ita ma bata taɓa gani shi, bata san shi ba. Daga sauka sai ya karɓa mata kaya zai mata dakiya, bata san shi ba. Sai tana tafiya tana ta masa godiya, na godewa ne, na gode, Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Akwai wani shegen yaro da ake ce masa wani ɓarawo, wanda da ma ɓarinsa aka yi ba a haife shi ba ma da ya fi wani wani wani, Allah ya raba ka da sharinsa. Ina cewa amin amin, ya yi likimo abunsa mugu. Sai da aka je can tsakiyar jeji, sai ya waiwayo ce, baba, ni ne wannan wanda yake cewa asararre haihuwar asara, da ma ba a haife ni ba kaza, to gashi Allah ya sa an haife ni. Yanzu za ki bani ɗan kwabban da ke gurin ki ne ko na mamake ki tukunna? Ta ciro ta ce gashi, ta miƙa masa. Allah ma taimake ta, bai mamake ta bai karɓi ɗan kwabban kawai tafiyarsa, matsiyaci. Saboda haka yawan magana, yawan magana inda baka san suwaye da suwaye a gurin wata za ka ɗaure kanka. Shi yasa ne ka gani in dai zan yi tafiya ina mota, in aka ɗauko wani hira mai hatsari, mutanen da ban san su ba za su yi hirar su gama, uffan ba zan ce ba, saboda ban san waye da waye ba ne a gurin. Da an sha a can ba haka ake, wani mutum ma ya zo na ce ai yan zuwa ne kaza kaza ne, yan sanda ai barayi ne, ai yan kaza kaza kaza, yana ta zagi a cikin mutane, bai sani ba kuma akwai dan sanda a ciki. Sai da ya gama zagin sa kaf, sai dan sanda ya cire ID card ya gwada masa, ya ce to kare yan sanda barayi ne, ko za ka gwada mana satin da suka yi? Idan gaba da baki yana roko, ya ce yau dai ba zan ƙyale ka ba sai mun tafi da kai. Aka yi, aka yi, dama ɗan kasuwa ne, ya ɗaya kasuwansa na ƙauye, ya an tara ɗan kwabbansa, shi ne ɗan uwansa ɗan kasuwa suka taru suka dinga ba ɗan sandan haƙuri, har ƙarshe ma aka karɓi yan kwabban da ya ciniki, aka ɗan ba, aka ɗan toshe bakin ɗan sandan da shi. Da shi ya jawo kansa yawan magana. To wannan da kan kisar mu shi su wa'in za cewa ai gashi gashi gashi, ai dama shi Yusuf din ya tafi ne yayi menene yayi menene, ya tafi daga tafiya kuma sai dai ya halaka. Amma yanzu muna nan mu 11 daidai, kun gane? Sai ya ce musu to, sai ya kira wasu, sai aka yi musu sauka, Aka shirya musu abu mai kyau, abinci mai kyau, wurin zama mai kyau, suka huta, ga dama gajiyan tafiya, suka huta, suka ci abinci, suka sha ruwa, suka wasake, suka zama watsau. Sa'annan kuma aka yi musu awo. Ba sun zo neman awo ba ne? Sun zo a musu awo ba? Dama ai da suka je din sun je da wasu kayan haja ne, kuma kayan haja ma bai da kyau sosai. Har suke cewa ji ina ka bida'atin musjatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzi al-mutasaddiqin. Suka ce gashi mun zo maka je da wasu kayayyakin haja, ranka shi daɗe ayyuhal aziz, ya kai mai daraja, ya kai mai alfarma, a yi mana awon nan dai, a taimaka mana, dan kayan haja da muka zo da shi na awon ma ba su da kyau sosai, a dai mana sadaka, Allah shine mai saka masu yin sadaka. To an musu sauka, an daraja su, an kaddara su, an kimanta su, an martaba su, an ba su abinci, sa'an aka yi musu awo. Ba a musu awo, sai shi Annabi Yusuf ya sa yaran aikinsa masu awo ɗin cewa kowane mutum ɗaya idan suka yi masa awo su maida masa kayan hajarsa a cikin wato inda aka masa awo. In buhu ne, in an gama awo sai a maida ma kayan haja, ma'ana kamar kuɗin da ka zo da shi don ka yi awo ɗin, sai a mayar maka cikin buhun ka sai a ɗaure. Haka ake yi dama. In an wa wannan awo iya nashi sai a ɗaure, in aka wa wannan awo iya nasa sai a ɗaure, in aka wa wannan awo iya nasa sai a ɗaure, a ɗaure. To bayan an kammala komai sai ce musu, to kun ce mun kuna da wani ɗan uwa, maman ku ɗaya, a baban ku ɗaya, amma mama kowa da nasa. Kuka ce sunansa waye? Kuka ce sunansa Bunyamin ko? To in za ku sake dawowa awo gaba, ku zo min da shi, ina son in tabbatar da gaskiyan ku, saboda ba na son mu'amala da makaryatan mutane. Ina so ne in tabbatar da gaskiyan ku, shin gaskiya kuke faɗa ko ƙarya kuke yi? In kun je yanzu, in za ku sake dawowa awo karo na biyu, to ku zo min da shi, wannan ɗan uwan naku wanda kuka ce ma wato baban ku ɗaya, mamansa daban, mamansa ɗaya da Yusuf. In kuma ba ku zo min da shi ba, to fala kaila lakum indi, ba ku da awo a gurina, ba za a sake muku awo a ƙasar nan ba, ba za a sake muku awo ba. Kai wala ta karabun, kar ku yarda ma ku zo kusa da ni. In dai har ba ku zo min da shi ba, to babu ba magana. To sai ya sa masa kayan hajis, saboda shi ya san in dai ko da ma ba za su dawo ba, in sun koma gida suka ga kayan hajar su, kuɗin da suka zo su sayi kaya da shi an maida musu, ba za su iya cin kuɗin ba, za su dawo ko saboda wannan kuɗin. Kaga duk da abin da suka yi wa Annabi Yusuf, amma haka suna da wasu halaye kuma kyawawa na ɓangaren ne, na ɓangaren rashin cin amana a wannan ɓangare na dukiya. Ba za su ci amanan ka ba. Shi ɗin ya sani, ya ce ba za su taɓa ci ba. In sun je sun gani, ko da ba su da niyyar dawowa ma za su dawo. Suka yi godiya, suka yi murna. Su 10 aka kama hanya aka koma gida. Gashi an yi awo na mutum 10. Da aka yi awo aka zo an dawo, suka zo suka samu baban, suka ce, "Baba, wallahi mun samu wani mutum wato mai martaba, mai mulki a ƙasar Misir, mutumin kirki. Gashi gashi irin tarban da ya mana, ga irin saukan da ya mana, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza." Suka dinga lissafa masa. Amma baba fa sai dai ya ba da wani sharadi, ya ce awon nan da ya mana, gashi ya mana awo mai kyau, kuma ya ce yanzu in za mu koma, mu koma da Bunyamin. In ba mu koma da Bunyamin ba, ba za a sake mana awo ba. Kai, ya ce ma kar mu yi mu je kusa da shi. To fa shi yasa ba a son rashin gaskiya. Kuna ji na? Ba a son rashin gaskiya. In kana yawan rashin gaskiya ko kana cin amana, wata rana za ka zo sanda kake son ka samu wani abu kuma za a hana ka abun saboda cin amanan ka na baya. Yanzu daga ce a ba su Bunyamin su tafi da shi, tashin hankali ne. Saboda haka suka wa Annabi Yaqub a farkon lamari, suka karɓa Yusuf da cewa za su dawo da shi, kuma su dawo da shi ba, ba su dawo da shi ba. Yanzu kuma ya sake yarda kuma ya ba su ɗan uwan Yusuf ɗin, wanda dama suna zargin cewa ai baban ya fi son Annabi Yusuf, ya fi kuma son Bunyamin ɗan uwansa, haka suke ta zargi. Suka ce baba ya ce fa ba zai ƙara mana awo ba sai mun koma da Bunyamin, in ba mu je da shi ba ya ce ba zai mana awo ba, ya ce kar ma mu yi kusa da inda yake. Kuma kaga mai mulki. Ƙarshe dai aka ya ce gashi kuma ma hadhihi bida'atuna ruddat ilaina, gashi wannan kayan hajar mu ma na sayan abincin ma gashi an manta an sake maido mana su cikin kayan mu. Dole za mu koma mu maida masa wannan kayan hajar nasa. Sannan baba ka bar mu tafi da Bunyamin in za mu koma. Kaga in ka bar mu ma mun karu kenan, da mu 10 ne mun zo da kayan mutum 10, yanzu kaga muka tafi 11 za mu dawo da kayan mutum 11 ne. Baban ya ce kai ba zan ba ku Bunyamin ba, ku je ku yi masa irin abin da kuka wa Yusuf, amma kun manta abin da kuka aikata wa Yusuf a baya. Ƙarshen lamari dai har yadda ya ce to ba zan ba ku shi ba har sai kun mun alƙawari, kun ɗau alƙawari mai ƙarfin gaske.
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله، حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم.
Yayi ma aran ma, yayi aran ma. Na'am. Yake cewa ba zan taɓa suke shi tare da ku ku tafi ba har sai kun mun wani alkawari tsakaninku da Allah cewa za ku dawo mun da shi. Kun mun alkawari za ku dawo mun da shi, to zan ba ku shi ku tafi da shi. Alkawarin da za ku yi mun tsakaninku da Allah, ku ɗauki alkawari mai nauyi za ku dawo mun da shi, sai dai in ai condemning ɗinku ne gaba ɗaya, dukan ku ba ku dawo ba. To kaga wannan shi kenan, kaga ta shafi kowa kenan. In an ai condemning ɗinku duka to shi kenan. Amma dai in dai har ku za ku dawo, ku ɗauki alkawari mai ƙarfi tsakaninku da Allah za ku dawo min da shi, kaka dawo alkawari. Falamma atawhu mawthiqahum, lokacin da suka bashi alkawarinsu da suka ɗauka tsakani da Allah mai ƙarfi cewa za su dawo da shi, shikenan sai ce ai Allah shi dai duk abin da muke faɗa, duk abin da muke gudanarwa, kaga ai babu abin da ke ɓuya wa Allah.
قال الله على
Allah shine shaida, Allah a halarce yake, Allah kuma shine wakili akan haka. To da suka koma karo na biyu, sai suka tafi da Bunyamin, suka koma da kayan haja da aka sako musu a cikin kayayyakinsu. Tun daga zuwa Annabi Yusuf alaihi salam, shi dama ai ya san Bunyamin ɗan uwan shi ne, uwa ɗaya uba ɗaya. To lokacin ya so ya dawo da Bunyamin ɗin a hannunsa daidai kafin su ma ya dawo da su daga baya. Amma Annabi Yusuf ɗin ya kirawo shi Bunyamin ɗin ya gaya masa a sirrance.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه.
Na'am.
قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
To suna zuwa sai shi Annabi Yusuf ɗin ya tattaro waye ɗansa, ya tattaro ɗan uwansa zuwa gare shi, ya jawo shi, ya gaya masa, ya ce ni ɗan uwanka ne, ni ɗin ɗan uwanka ne. Ba kana ka samu labarin cewa akwai ɗan uwanka wanda kuke uwa ɗaya ba, wanda yayunmu ɗan uwanmu ɗan uba suka ɗauke shi suka tafi suka je suka halakar da shi? To ni ne ake ba da labarin, amma ban halaka ba, ina nan, ni ne ɗan uwanka Yusuf. Saboda kar ka ɗaga hankalinka, duk abin da suke ma kar ka damu, mance da su, mance kawai. Ana nan aka yi komai da komai, aka yi musu awo. Bayan an musu awo an gama komai, sai Annabi Yusuf ya ce a sa wato mudun awo ɗin,
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه. ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Sai suka ce me?
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد سواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
Sai aka yi ya kuma?
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين.
Sai ya ce wa yaran aiki su sanya wato mudun awo a cikin kayan Bunyami. Sai suka saka, suka ɗaure. An sallame su gaba ɗaya, sun kama hanya za su tafi. Sai aka tura masu kiransu, masu bincike, masu neman wato wannan mudu na sarki, wato waye kenan? Annabi Yusuf alaihi salam. Sai aka fara kwaɗa musu kira: ayyatu hal'ir, ya ku taron waɗannan ayarin jama'a da kuka zo awo, innakum lasariqun, ku innan barayi ne, ku barayi ne. Kawai sai suka juyo suka ce, me kuke nema? Me aka sace? Me aka rasa? Aka ce ai abin awon mudun sarki ne aka duba, babu shi. Suka ce mu ba mun zo ba ne don mu yi barna a ban kasa, kuma mu ba barayi ba ne. Sai wanda aka aiko suka yi tambaya, suka ce to menene sakamakon wanda aka sami wannan mudun a cikin kayansa? Wannan wata dabara ce Allah ya shirya wa Annabi Yusuf alaihi salam yadda zai karɓi dan uwansa. Su da bakinsu suka ce duk wanda aka samu wannan mudun a cikin kayansa, to kawai sakamakon shi a kama shi a riƙe shi. To shikenan, da aka zo binciken kaya sai aka yi hikima, sai aka yi dabara, sai aka ki farawa da kayan shi Bunyamin, dan in aka fara za su iya gane cewa an sani. Sai aka fara binciken kayan sauran gaba ɗaya, aka binciki kayan ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ba a samu ba. Sai da aka zo na Bunyamin sai aka samu. To fa tashi hankali ya samu. Kafin su yi alkawari za su koma da Bunyamin, sun nawa alkawari, kuma ga abin da ya faru akan Annabi Yusuf, abin da suka wa Yusuf a can baya, yanzu kuma an zo an waye gari ga abin da ke faruwa, yaya za a yi kenan? Su kuma da bakin suka ce duk wanda aka samu a kayansa a riƙe shi ko? Sai suka fara cewa a taimaka mana, ranka shi daɗe, a taimaka mana, a taimaka mana, a rufa mana asiri, a kama ɗaya daga cikinmu a madadinsa. Akwai wani mahaifinsa tsoho ne, kuma gaskiya idan har ba a koma da shi ba akwai damuwa, akwai matsala, akwai kaza, akwai kaza. Suka ce a'a, muna neman tsarin Ubangiji, ba za mu taɓa kama wanda ba shi muka.
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده. إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
Arama Allah saka da alkhairi. Ina ga za mu kawo kisar kawai a gurguje, ba sai mun karanta ayoyin ba saboda lokaci. Allah saka da alkhairi, Allah ya biya. Suka gwada ba wanda za su kama sai wanda suka samu kaya a gurinsa. To da aka samu kaya wato aka samu a cikin kayan Bunyamin, sai suka tuno da shari irin sharin su na baya. Sai suka ce ai in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. In yayi sata ma, to ai dan uwansa Yusuf ma ya taɓa yin sata. Duk ba su gane Ba su gane cewa Annabi Yusuf ɗin ne a nan ba. Kawai sai ya kalle sai ya shiru. Sai Annabi Yusuf ya sirranta abu, ya ce ko ɗin nan masharrantan mutane ne, masharrantan mutane ne, ko ɗin nan sharrun makana. Ta ƙarshe dai ɗaya daga cikin su, shawara suka koma gida. Ɗaya daga cikin sai ce, ni ka wallahi ba zan bar ƙasar nan ba, dan ba san me zan je faɗa ba. Faqad alimtum ma farrattum Kun san abin da kuka yi wa Yusuf a baya, yanzu muka je za mu gaya baba?
fi Yusuf.
Ni ka wallahi lan abarha al-arda, ba zan taɓa barin wannan ƙasar ba, zan zauna a nan, ko ma me zai faru sai dai ya faru a nan da ni, amma ba zan iya komawa gida ba har sai in baba ne ya samu labari abin da ya faru, ya yadda ya amince, ya ce in dawo, to shi kenan zan dawo, ko kuma Allah ya yi hukunci. Sauran ayar suka kama hanya suka tafi gida, suka je aka ba da labarin abin da ya faru. Ina kawo abin a taƙaice ne don ba zai yi kawo shi duka ba. Ƙarshe dai har lamari ya kai ga suka gane cewa wannan fa shine Annabi Yusuf, shine Yusuf ɗan uwansu ne da suka yi ƙoƙarin halaka shi da bai halaka ba, Allah ya rayar da shi, kuma Allah ya masa albarka, kuma Allah ya bashi mulki. Daga baya suka ce ya kai Yusuf, suka nemi ya yafe musu, ka ce Allah ta'ala da ya musu wata ishara da ya gwada musu cewa shine Yusuf. Da ya tambaye ce, amma kun san abin da kuka wa Yusuf a can baya? Da magana ta kai magana, ya ce musu, kun san abin da kuka wa Yusuf a can baya? Suka ce, a innaka la anta Yusuf, kai ne Yusuf din ne? Kai ne Yusuf? Mun naka Yusuf ya halaka tuntuni, kai ne Yusuf din? Yace eh, ni ne Yusuf. Yace wa hadha akhi, sai ya nuna Bunyamin, yace wannan kuma dan uwana ne. Qad manna Allahu alaina, Allah ya mana baiwa, Allah ya mana kyauta. Daga baya suka mika wuya suka yadda. To har dai ƙarshen kissar, kar mu tsawaita, ba za mu kai ta har ƙarshe ba, mu takaita ta. Annabi Yusuf dai ya yafe musu har ƙarshe ma ya tambaye su ina labarin baban shi Annabi Yaqub. Suka gaya mishi gashi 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 gashi, ai baba ya ta kuka har ma ya makance, ya yi kaza ya yi kaza. Ha? Da kuma sai idan yace yana jin ƙarshen Annabi Yusuf, sai su ce ai irin girma ɗin nan ne, irin shekaru ne, ai ya kai ga wani munzuri ne, shi yasa yake magana irin na tsufa. To lokacin da suka abun nan, Annabi Yusuf ya ce to ku je gaba ɗaya ku zo min da iyalanku baki ɗaya. To kun ji sanadiyyar tasowarsu kenan daga ina? Daga Kan'ana suka koma ina? Suka koma ƙasar Masar. Suka koma ƙasar Masar, daga nan kuma suka ci gaba da zama a gurin, sai suka ci gaba da yaɗuwa. Isra'ilawa suka yaɗu a ƙasar Masar, suka yawaita, suka yawaita. Daga nan kuma Fir'auna lokacin mulkinsa ya ga yadda Isra'ilawa suke haɓaka, suke yawaita, to sai sharri da makirci ya taso a zuciyar Fir'auna cewa yaya za a yi da waɗannan mutane kar su zo su yawaita fa su zamanto mataimakan abokan gaban Misrawa. Ya ce to me ya kamata a yi musu saboda a kassara su? Sai ya fara shirya dabarbaru, sai aka dinga kallafa musu aikin wahala. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Allah ce innahu kana minal mufsidin. Lokacin abin da Fir'auna ya sai dinga kallafa musu aikin wahala, wani ma a sanadiyan aikin wahalan ma zai mutu. Haka suka dinga mutuwa ma a sanadiyan aikin wahala ɗin. Aka ta wahalar da su, sannan ya hana su zama a guri ɗaya, mulkin kama karya, sai ya farraka su, ya jefa wa'ancan can, ya jefa wa'ancan can. Sa'annan kuma ya dinga kirkiro dukkan wasu hanyoyin da zai kafa gaba tsakanin su, kasa shirya da juna, don ya cimma muradinsa. Aikin da Fir'auna ya dinga yi kenan, ya dinga yin abin da bai dace ba, wai saboda yana jin tsoron kar su zo su yawaita su taimakawa abokan gaban Misrawa. To yana cikin yin haka sai wasu kuma manyan mashawarta daga cikin jama'a su suka je suka same shi, suka ce to Fir'auna, Afa na dai tsallake, ana bautar da wasu, ƙarshe kuma daga baya ma sai ya koma yana yanka 'ya'ya maza a cikinsu, yana barin 'ya'ya mata, saboda 'ya'ya mata ba za su iya wani abu. 'Ya'ya maza ne sojoji, 'ya'ya maza ne gwaraza, 'ya'ya maza ne wanda za su iya fafatawa a kowane abu na filin fafatawa. Aka dinga yanka su, ana bautar da wa'ancan, kuma ana ta faffarraka su, a yanki wani ɓangare nasu a kora shi wuri kaza, a yanki ɓangare nasu a kora su. Aka dinga tarwatsa su, ana watsa su don kasa haɗa guri ɗaya. Yasa in kana karanta Alkur'ani za ka ga inda Allah yake yawan magana akan irin wannan abin da Fir'auna ya dinga dawa Isra'ilawa da kuma irin yadda Allah ya ƙwace su. Allah yana gaya musu wannan ni'iman da ya yi musu, kar su manta da wannan ni'iman kuma su kuma suna kafircewa Allah. Fir'auna ya zamana yana yin wannan mummunan aiki, ya koma yana yanka yara maza, yana barin mata. To da kisan yayi yawa, sai wasu manyan mashawarta a cikin jama'an Fir'auna suka je suka same shi, suka ce, "To ranka shi daɗe, ai kisan da ake musu kuma yayi yawa. Idan aka gama kashe su gaba ɗaya kuma ga su, su ne muke bautar da su, su ne muke sa suke mana wahala, suke mana aikin wuya, aikin kaskanci. To in muka gama kashe su kuma, ai aikin zai komo kanmu." Idan ya canza shawara, sai ya koma wata shekara a kashe su, wata shekara a ɗaga kafa. Kun gane kenan? Ba a wanzar da su gaba ɗaya ba, kuma ba a kashe su gaba ɗaya ba, ba a basu suka ci gaba da rayuwa duka ba, kuma ba a kashe su gaba ɗaya ba. Sai ya zama in shekara ta zo, sai a ta yanka yara maza. Da zaran an ji an haifi ɗa namiji, sai a kama shi a yanka shi. In wata shekara ta zo kuma, sai a bar yankan a wannan shekarar. In ta wuce kuma, sai a ci gaba da yanka a wata shekarar. Sai aka dinga yin haka. Duk dai wai Fir'auna na yin wannan ne don me? Wai don kar mulkinsa ya kau, kar Isra'ilawa su yi yawa. Kuma Allah ya ce ina su waɗannan waɗanda ake raunanawa ɗin, Allah ya ce muna son mu zaunar da su a ban ƙasa, mu ba su gindin zama. Ke Fir'auna kuma za mu tafiyar da shi. To lokacin da ake wannan tsallakarwa ɗin, a shekarar da aka tsallakar ba za a yanka yara maza ba, a shekarar sai aka haifi Annabi Haruna. Annabi Haruna shi ya rayu wato a gaban babansa da mamansa, ya tashi a ƙarƙashin tarbiyyarsu. Shi kuma Annabi Musa ba a tashi haifarsa ba, sai aka haife shi a shekarar da ake yanka. Shekarar da ake yanka yaran sai aka haife shi a wannan shekarar. Amma Allah dai ya gwada shi ne mai iko, shi ne mai mulki, shi ne ke in ya ce ka yi sai ka yi, in ya ce ba za ka yi ba kuma ba za ka yi ba. In ya ce kai ne, kai ne. In ya ce ba kai ba ne kuma ba kai ba ne. In ya ce kai ne kuma babu wanda ya sai ce ba kai ba ne. A shekarar aka haifi Annabi Musa. Da aka haife shi, Allah sai ya yi ilhama, wahayi na ilhama zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa. Wa auhayna ila ummi Musa.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Na'am.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني. إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allah ya yi wahayi amma na ilhama, ba wahayi irin wahayin da ake wa annabawa ba. Kamar yadda Allah ya ce ya yi wahayi ga kudan zuma, ba ya wahayi ake nufi, ana nufin ilhama ne. Da wannan yan bidiya suke fakewa cewa ai Allah ya yi wa mahaifiyar Annabi Musa wahayi. Ba wahayi ba ne, ilhama ne. Aka sa mata tunanin wannan abu, aka sa mata wannan basira, shine wahayi da ake nufi a gurin. Cewa in kin haife shi, ki sa shi a cikin akwati, a cikin akwatin ki jefa shi cikin teku. Yawwa. A wata ayan Allah ce ya akhudhu aduwwun li wa aduwwun lah wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Ki jefa shi a cikin teku, teku kuma zai kai shi gaɓa inda iyalan gidan Fir'auna za su tsince shi, kuma zai je gaban Fir'auna, za su tsince shi. Liyakuna lahum aduwwan wa hazana.
Faltaqadahu alu fir'auna a wata aya liyakuna lahum aduwan wa hazana. Sai iyalan gidan Fir'auna suka tsince shi, sai sakamakon haka din ya zama musu me? Annabi Musa ya zama abokin gaban su, don mai faɗa da abin da Fir'auna ke yi, kuma su ya zama musu silan bakin ciki su a gurin su. To shikenan, mahaifiyar Annabi Musa tana haifansa ta jefa shi a cikin teku. To da haka teku ta kai Annabi Musa yana ɗan jinjiri a cikin akwati har jikin gaba kusa da gidan Fir'auna. ‘Ya'ya mata ne ma da ke abin nan ma'aikata a gidan Fir'auna suka sinto shi ɗan jariri a cikin akwati. Ba su iya ba buɗe akwati ba, su dai su yi sinto akwati ne suka kai shi gaban matan Fir'auna Asiya. Suna ajiyewa aka buɗe, ana buɗewa sai aka ɗan yaro jariri yana ɗan shan yatsansa irin dai al'adan jariri. To sai Allah ya jefa masa wata so, babu wanda zai ga Annabi Musa a lokacin sai ya ji na son sa. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Da wannan ayar ne yan bidiya suke cin kuɗin masu neman wai maganin farin jini ko sai ya ce wai ka rubuta shi kai kaza kaza kaza. Wannan aikin yan bidiya ne. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Allah ya ce ni jefa maka soyayya daga gare ni kuma dan arene ka. An gani? A rene ka bisa ga gani na, kuma ni ɗin nan ni zan sa su dole su rene ka. Ni zan sa Fir'auna da baya son ka, baya son ka, yana so da yanka ka, amma kuma dole haka shi zai rene ka, ka ci abincin gidansa, kuma abinci mai kyau, ka sha abin shan gidansa mai kyau, ka zauna a guri mai kyau ko a gidansa. Allah zai sa masa wannan. Tana budewa akwati ta ganshi, ta ce ya sanyin idona, sanyin idona, ni kan naji daɗi, wannan yaron ya shiga raina, ina son shi. Har ma ya ce sanyin idona da kai, ya ce a sanyin idon ki da ke, in ji Fir'auna. Ya ni kan gaskiya ba sanyin idona ba ne, ni wannan ba farin ciki ne gare ni ba, sai dai ke idon ki ya yi sanyi, ke farin ciki da shi, to sai dai ke, amma ni kan ban da ni. Amma ni tunda kina san shi ne zan bar miki shi, zan bar shi, ba za a kashe shi, sai aka ƙyale shi. To kar ku manta sa'ilin da aka jefa shi a cikin teku din, lokaci ko an turo yar uwarsa. Kun san dama takan sa shi a ruwa ne, in dare yayi sai ta ɗauko shi ta bashi mama, in gari ya kusa abu ne sai ta mai da shi ta abu ɗinsa. Wata rana kuma sai ta nemi akwatin ta rasa. Mahaifiyar Annabi Musa ta waye gari, kun san sha'anin uwa da ɗa, ta waye gari wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga in kadat la tubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha. Mahaifiyar Annabi Musa ya waye gari fariga, wato ya amma dama akwai wata ƴar uwansa wadda take bibiyan akwatin ta gefe-gefe. Wa qalat li ukhtihi qussi fa basarat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Kuma wa harramna alaihi almaradi'a. Ƴar uwar da ba tana bi dai, in ta ga asinci akwatin to za ta dinga kirawai a gurin ta ga me ke faruwa. To da aka tsinci akwatin, yar uwar tana kilawai, sai aka haramta wa Annabi Musa shan nonon kowace ƴa mace da ka sani mai nono. Sai Allah ya haramta wa Annabi Musa shan nono, sai ya ji ba zai iya shan nonon ba. In a bashi nonon wannan matan yaki, a bashi wannan nonon wannan matan yaki, a bashi nonon wannan matan yaki. Sai yar uwan Annabi Musa ta bullo, amma ban san ta ba ai, kawai a matsayin dai tana cikin gama garin mutane. Ta ce wannan yaron da ganin shi yaro ne mai tsafta, baya son mata masu abin nan wadda ba su da tsafta sosai, amma ni na san wata mata wanda idan aka kai shi gurin matan nan saboda tsaftanta zai karɓi nononta, zai karɓa. Tana nufin waye? Mahaifiya. Dama kuma Allah ya ce Fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki.
ولا تخافي
Allah ce ki jefa shi a cikin tekun nan, karki ji tsoro, karki baki ciki, za mu maido miki da kayanki. Kuma waja'iluhu minal mursalin, za mu sanya shi da mutu daga cikin manzanni. To kaga Allah, alƙawarin Allah gaskiya ne, Allah dama ba ya saba alƙawari. Shikenan aka yi, aka yi, aka yi, duk sauran nonon mata ta cika yake karɓa. To sai wannan ƴar uwata ta ce, ai na san wata mata mai tsafta, mai kaza kaza kaza, in dai har aka baki nonon wannan matan zai karɓa. Kuma mutanen gidan ma mutane ne masu kirki, idan aka kai wannan yaro gidan za su ba shi kulawa ma na musamman. To ka san Fir'auna shegen duniya ne, tana da ilimi. Allah ma ya ce na da ilimi. Sai ya ce, to ya aka yi kika san, ya aka yi ka san mutanen gidan za su kula da shi? Sai ta ce, a dole su kula da shi mana, a ce daga gidan mai martaba, mai girma, mai mulki, mai kaza za a tura shayarwa. Ai kowane gida ne aka tura, dole mutanen gidan za su ɗauki wannan jaririn da girma da daraja, kuma za su ba shi kulawa ta musamman. Da wannan tambaya ta bada amsa, shikenan sai aka ce to shikenan, ta je ta gwada. Na'am, tana da ilimi, ita ma tana da ilimi. Kaga ita ma ai kaji irin bayanin ta yi. To sai aka ce to aje a dube ta. Aka je aka nemo ta, aka ɗauki jinjiri. Waye? Annabi Musa. Aka kai shi gurin waye? Mahaifiyarsa. A matsayin ya zama ɗan gidan waye? Ɗan gida ne a fadar Fir'auna. Kenan daga fadar Fir'auna ne take ɗaukar nauyin shayar da shi ne, za ta ɗauki nauyin shayar da shi. Sai ya zama da uwar Annabi Musa ana kai ɗan, ana kai shi tana ba da nono kawai, shi kenan sai yaro ya karɓa, kawai sai sha yake. To daga nan sai Fir'auna ya ce, to nawa za a dinga bata? Tana shayarwa ana biyanta, tana shayarwa ana biyanta, har Annabi Musa ya zo dai ya girma a gidan waye? A gidan Fir'auna. Ya zama mai shekaru, ya ci abincin gidan Fir'auna, ya yi shi dai ɗan gida ne kawai a gidan Fir'auna, amma kuma shi ne zai zama sanadiyan halakar Fir'auna. Kama liyakuna lahum aduwan faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. An gwada mun lokaci yayi, gashi kisar bata kawo ƙarshe ba. Yanzu ya za a yi kenan? Eh, har an ƙara minti nawa? 7. Subhanallah. To ya kamata mu dakata saboda ba da son saba lokacin nan. A taƙaice dai za ku ji yadda aka yi. Allah ya kai mu gobe, dan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora kisar yadda abun ya faru. Daga nan kuma sai me? Sai mu jona karatu. To kun ji yadda, insha Allah ta'ala, kun ji yadda aka yi har ma wato Isra'ilawa suka je ƙasar Masar. Kun ji yadda abun ya faru ko? To zuwa gobe za ku ji yaya aka yi, ya Annabi Musa ya taso a gidan Fir'auna, ya kuma har aka kai ga munzulin cewa, ko kuma ya aka yi ya bar gidan Fir'auna, ya aka yi kuma aka turo shi aka ce ya zo ya kawo sako wa Fir'auna. Sai Allah ya kai mu gobe insha Allah, za ku ji a ci gaban karatun gobe in Allah ya yarda. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.